Rundunar sojojin Najeriya ta ce ta yaye ƙarin kurata kimanin 3,439. Tirƙashi. Ku gyara zama domin ku ji yadda shugaban sojin ƙasar Najeriya ya yi wa waɗannan sojoji bayani da kuma abin da ake tsammani daga gare su. Hafsan sojin ƙasa na Najeriya, Laftanar Janar Waidi Shaibu NAM, ya yi kira ga sababbin jami'an soji kimanin 3,439 da aka horas da su dukufa gurin nuna ƙwarewa yayin gudanar da ayyukansu. Dakarun da aka ɗauka, waɗanda ke cikin runduna ta 89 na rundunar sojojin Najeriya, sun samu nasarar kammala horo na tsawon watanni 6 a Nigerian Army Depot da ke Zaria. Yayin bikin yaye sojojin, Laftanar Janar Shaibu ya ce horon da aka basu zai tabbatar da cewa sun yi aiki tuƙuru cikin jajircewa da nuna kishin ƙasa. Ya tunatar da su kan irin rantsuwar da suka yi, yana mai cewa da wannan rantsuwar yanzu ya zama dole ku bi dokokin farar hula da na soji, ku guje wa duk wani abu da zai ɓata sunan sojojin Najeriya da kuma na ƙasa, ku yi hidima da mutunci da aminci da kuma biyayya ga hukuma. To muna addu'a Allah Madaukakin Sarki ya baiwa waɗannan sojoji nasara a ayyukansu da za su gudanar domin kare dukiyoyi da kuma al'ummar Najeriya. Muna fata Allah Madaukakin Sarki ya ƙara baiwa rundunar sojin Najeriya nasara. Idan ba ku manta ba, a baya bayan ne shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da wani sabon umarni na ɗaukar rundunonin tsaro domin dai fuskantar matsalar tsaro da ake ci gaba da fama da ita. Muna da dumi sa yayin da sojojin Najeriya suka samu gagarumar nasarar daƙile harin mayaƙan 'yan tayar da ƙayar baya akan sansanin sojoji a jihar Borno. Masha Allahu, ku gyara zama sannan ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji yadda sojojin nan suka samu nasarar daƙile wannan hari. Dakarun sojojin Najeriya ƙarƙashin Operation Haɗin Kai OPHK sun yi nasarar daƙile wani harin haɗin gwiwa da mayaƙan 'yan tayar da ƙayar baya suka kai a wani sansanin sojoji da ke yankin Mairari na jihar Borno, inda suka yi mummunar illa ga ayyukan ƙungiyar a yankin. Wata sanarwa da ta fito daga jami'in yaɗa labarai na Operation Haɗin Kai, Laftanar Kanar Sani Uba, ta ce mayaƙan sun yi yunƙurin kutsawa sansanin ta hanyar amfani da abubuwa masu fashewa da aka ɗaura a jikin ababen hawa. Dakarun sun gano duka na'urorin nan take, wato tare da kawar da su, tare da hana duk wani shiga cikin sansanin. Hotunan faifan bidiyo da na CCTV sun tabbatar da cewa an hallaka mayaƙan da dama, yayin da wasu suka samu munanan raunuka. Sanarwar ta ƙara da cewa kayayyakin da aka kwato daga hannun maharan sun hada da bindigogi ƙirar AK-47 da harsasai da gurnetin hannu da babura da kuma na'urorin sadarwa. A halin yanzu dai sojoji na ci gaba da sintiri a yankin domin daƙile ayyukan mayaƙan tare kuma da tabbatar da tsaron al'ummar yankin. Muna ci gaba da addu'a babu dare babu rana ga sojojin Najeriya. Allah Subhanahu wa ta'ala ba sa'a a yaƙin da suke da 'yan ta'adda da masu tada ƙayar baya domin tabbatar da al'ummar Najeriya sun zauna lafiya.